Takaitattun labarai daga Dala 360. Hukumar Tara Kuɗaɗen Haraji ta Jihar Kaduna (KADRIS) ta rufe rassan bankin UBA saboda rashin biyan haraji na shekaru 2. Hukumar EFCC ta aike da takardar kotu ga tsohon gwamnan Kogi Yahaya Bello bayan wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta amince da hakan saboda rashin amsa gayyatar da alƙali ya yi masa. Ministan Sufuri ya ba da umarnin dakatar da kamfanin Dana Air. Zan yi murabus idan na gaza gurfanar da Yahaya Bello, inji shugaban EFCC. Sojoji sun kashe mayaƙan Boko Haram uku a Kamaru. Zelensky ya nemi a gaggauta kai wa Ukraine taimakon soji. Zelensky na Ukraine ya yi wa Amurka godiya kan tallafin dala biliyan 61. Argentina na son a kame ministan cikin gidan Iran Ahmad Vahidi. 'Yan sanda a Haiti sun tarwatsa mutanen da suka taru a ƙofar gidan Ariel Henry. Shugabannin duniya na taro a Canada kan illar robobi da leda. An kuɓutar da yaron da ya maƙale a ambaliyar ruwa a Kenya. An zargi mataimakin ministan tsaron Rasha da karɓar cin hanci. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. An jima da misalin 12 akwai kanun labarai. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake ban ga ta zama ba an saci ɗan ɓarawo. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wanda ya tattara ya kuma tace labaran Mustapha Abdulmumin, Umar Ishaq Umar Sharaɗa ne ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto, Nuriya Abdullahi Ibrahim, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.